ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa ma wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum, Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira.
Amin.
Yau ita ce ranar Juma'a, 2 ga watan Safar. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1443, wanda ya zo daidai da 10 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan ba manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatu mu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 12, a kuma ƙarshen aya ta 78, faɗa sama lokacin sarki: awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa in hum illa yadhunnun. Wanda ya bisa ƙarfin ikon Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 79: fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Har ma.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذت عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Allah ya cika lada. A ‘yan uwa, waɗannan ayoyi sun bayyanar mana da haƙiƙanin halaye munana na Yahudawa da kuma waɗanda suke kama da su ko suke kamanceceniya da su ko suke yin koyi da Yahudawa. Mun dai jijiya Allah ta'ala ya gaya mana cewa daga cikin Yahudawa akwai ummiyai waɗanda kwata-kwata samsam abin da ke da alaƙa da ilimi ba su da shi. Ba su da ilimi, ba su da alaƙa da ilimi, illa amaniya, kawai dai burace-burace ne da iska suka tara ma kansu cewa su ne ‘ya'yan Allah, su suka fi son Allah, ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko Kirista ko kuma wani mai kama da haka. Ire-iren waɗannan ababen kawai cewa aljanna ta su ce su kaɗai. Allah ce kuma ba su kasance face zato ne suke, ba su da wani tabbaci, zato ne. Shi ko zato idan ana maganar gaskiya ba bakin komai yake ba. Nasu zato ne, ga kuma gaskiyar magana ta zo ƙarar cewa ƙarya suke. Sai Allah ta'ala ya ce fawailu, tsananin azaba ya tabbata lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, ga waɗanda suke ƙoƙarin rubuta littafi da hannayensu. Kaga wannan kuma wani falan ne na Yahudawa waɗanda ba irin waɗancan ba, su waɗancan jahilai ne. To amma daga cikinsu akwai masu ilimin da su kuma ƙoƙarinsu shine su kawar da jahilan daga kan tafarkin daidai. Ta yaya? Ta hanyar da za su yi rubuce-rubuce na ƙarya, su ce wannan shine na Allah, a zo a bi shi, in an bi shi an bi Allah ta hanyar haka ne kawai za a yi samun abin da Thumma yaquluna hadha min indillah. Sannan abun ban takaicin da kuma wanda ya zame shine laifin, sai su waye gari suna cewa haza, ai wannan littafin da kuka gani, min indillah, daga wajen Allah ne. Alhali kawai ra'ayinsa ne, tunaninsa ne, kawai ya sha giyarsa ne, ya yi babul, ya rasa mai zai rubuta, kawai ya ɗauko abin nan kawai ci gaba da rubutu. Ko kuma a'a, ko kuma a'a, ko kuma a'a. Ka fahimta ba ai. Kawai don me? Liyashtaru bihi thamanan qalila. Allah ya ce dan su siyar da shi wannan littafin da suka rubuta da wani ɗan abin duniya wanda yake ɗan kaɗan. Fawailul lahum. Allah ce tsananin azaba ya tabbata a gare su mimma katabat aydihim, game da abin da hannayensu ya rubuta. Wa wailul lahum mimma yaksibun, kuma tsananin azaba ya tabbata a gare su daga abin da suke sana'anta ko suke tarawa na ƙarya. Wannan ayar asalinta ta sauka ne akan Yahudawa. Su ne suke da wannan mummunan ɗabi'a ta rubuce-rubuce da canza littafi na Attaura. To ba kuma ta kaɗaito akan Yahudu ba ne kaɗai, a'a, dukkanin wani wanda ya yi koyi da Yahudawa, to shi ma ayar tana aiki a kansa. Dukkanin wani wanda ya yi wani rubutu, ya yi ƙoƙarin kawar da tunanin al'umma daga gaskiya ta asali, ya ɗora su akan wannan rubutun, don me? Don ya samu wani girma ko wani matsayi ko wani abin duniya. Allah ta'ala ya ce to wannan ayar tana magana har da shi, yana ciki. Kar ka ɗauka cewa kawai Yahudu ake magana, a'a, duk wanda ya yi kafaɗa da kafaɗa da Yahudawa daga cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wannan ayar za ta iya aiki da kansu. Mata ma sun yi koyi da Yahudawa, to su ma sun zama su. Allah kar ka sami koyi da Yahudu. Na daga cikin ababen da Yahudawa suka rubuta a cikin littafansu shine wa qalu, Yahudu sun ce, lan tamassana nar, mu fa wuta ba za ta taɓa shafar mu ba. Aka ce da su, a'a fa, mun fa karanta a cikin littafin cewa za ku shiga wutan nan. Suka ce to, illa ayyaman ma'adudatan, ko da za mu shiga wuta to wasu 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu, in ma dai kasance kwana 7 ko kwana 40 ko shekara 1 ko shekara kaza, adadin dai wasu kwanaki waɗanda ba su taka kara sun karya ba. Wannan shine karatu kuma karantarwa irin ta Yahudawa, wanda kuma abin da zai baka takaici ya baka mamaki, a yau daga cikin masu da'awar musulunci akwai masu irin wannan tunanin cewa ba za a shiga wuta ba sai wasu 'yan kwanaki, wanda kuma asalin karatu daga Yahudu ne. Asalin karatu daga Yahudu ne, asalin koyarwar koyarwa ce irin ta Yahudawa, suke da wannan tsarin. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyame, lan tamassana illa ayyaman ma'dudatan, wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu, kwana kaza, 7, 3, 40, 100, 1000. Wani ma ya ce gwargwadon idan zunubin shi ya ƙone za a shiga wuta, gwargwadon iya inda zunubi ya ƙone sai a fito mai zunubi. To menene laifin zunubi? In tambaye ka mana, shin wai zunubi za a ƙona ko mai zunubi? Ina ce mai zunubi za a ƙona. Shi zunubi ina ruwansa? Kawai illa iyaka da an loda aka ga cewa lafiya lau, masha Allah, ya yi, to tafi aljanna. A bai yi ba, to tafi wuta. Ai ba laifin ne za a ƙona ba, kai mai laifi kai za a ƙona. Batun a gaya maka cewa za ka shiga adadin wuta bakin iya inda zai laifinka ya ƙare. Ka yi hatara, ka yi takatsantsan, ka bi sannu a hankali, nemi karantarwa ta haƙiƙa, ka yi ƙoƙarin tabbatuwa kan aiki na gari. Ɗan uwa, duk wanda ya gaya maka ka yi sha'anin ka, in ka shiga wuta akwai yadda za a yi, wallahi ya raina ma wayo ne. Kar ka yadda kuma da wannan. A'a, kar ka yadda ka shiga wuta, ɗan uwa. Mu abin da muke karantarwa kenan, wanda kuma aka karantar da mu kenan, cewa duk hikimar da za ka yi, duk dubarar da za ka yi, duk iya abin da za ka yi ka ga cewa baka shiga wuta ba, to ka yi. Shi ko abin da za ka yi ka ga cewa baka shiga wuta ba shine daidai. Ka aikata me? Ka aikata daidai. Idan ka yi ƙoƙarin tabbata kan daidai, insha Allah ta'ala za ka ƙaurace ma wuta. In ko ka tabbata kan abin da ba daidai ba, to Allah ya sauwaka. Allah ya sa mana fahimta karatu. Dan uwa, duk abin da za ka yi ya nisanta ka daga wutar Allah, to ka yi, ko menene. Duk abin da za ka yi ya kusanta ka da aljannar Allah, ka yi, ko menene. Wallahi duk abin da zai raba ka da wuta, to Da aljanna, to daidai ne. Mana babu wani abu a duniya da za ka aikata wanda zai shiga tsakaninka da wutar Allah wanda za a kira shi ba daidai, babu shi. Babu kuma abin da za ka aikata wanda zai kusanta ka zuwa ga aljanna wanda shi kuma za a ce da shi me? Eh? A ce ba daidai ba. Wannan aikin aljanna ne amma ba daidai ba, wannan kuma aikin wuta ne amma kuma daidai ne, babu shi. Allah sa mun fahimta. Duk hikimar da za ka yi, eh, ka ji san ba a kisan kai in ana son ka a shiga wuta, ba a sata ana gudun shiga wuta, ba a zina ana gudun mene? Shiga wuta, ba a ƙarya ko munafunci ana tsoron shiga wuta. Idan ana buƙatar shiga aljanna ana tabbata kan sallah, zakka, azumi, hajji, kyautata ma iyaye, mutane ɗaiɗaiku a faɗa musu magana wacce take kyakkyawa, a tsare haram, ba haka nake nufi ba, a tsare halal a guji haram, eh, a tsare halal a ƙaurace ma haram, eh, a tsare halal a ƙaurace ma haram. Ta hanyar haka ake samun tsira. Allah ta'ala ka tsiratar da mu. Wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudatan. Suka ce mu fa wuta ba za ta taɓa shafar mu ba sai wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Kul, Allah ce ne da su, attakhadtum inda Allah ahadan, shin wai akwai wani alƙawari tsakaninku da Allah subhanahu wataala cewa akwai wannan yarjejeniya tsakaninku da shi? Falan yukhlifa Allahu ahda. Shi kuma Allah ba kun sani Allah baya saba alƙawari. Shi akwai alƙawari tsakaninku da Allah? Am bi ma'ana bal, a kawai dai taquluna ala Allah ma la ta'lamun. Ku ne kuna faɗan ababen da ba ku da cikakken ilimi da masaniya ne game da su, abin da ya shafi Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya gaya maka cewa Allah ya ce duk abin da zai yi yayi, ranar gobe kiyama akwai da za a yi haka haka, to wallahi na ga maka yawa Allah ƙarya ne. Shi Allah abin da yake cewa duk mai tsoron wuta to ya tsoraci saba masa, duk mai san aljanna to yayi ƙoƙarin bautata masa irin yadda ya dace. Allah ka ba mu ikon bautata maka yadda ya dace. Sai Allah ya ƙaryata Yahudawa da cewa bale man kasaba.
بل من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ina.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Haka.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القرب واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Kuma kan ne kenan. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ce bala, tabbas, man kasaba sayyi'a, duk wanda ya aikata munanan ayyuka, wa ahaqat bihi khati'atuhu, kuma munanan ayyukan nan suka kewaye shi suka halakar da shi har ya mutu bai tuba ba, fa ulaika ashabun nar. Allah ce ire-iren waɗannan su ne ‘yan wuta masu ƙonuwa da wutar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka saba mu ba ne. Idan sun shiga wutar kwana nawa za su yi? Allah ce hum fiha khalidun, su ɗin za su dawwama a cikin wannan wutar har abadan abidina. Allah kamar da tsari. Walladina amanu, kaji Allah gwanin adalci. Allah ce su ko waɗanda suka yi imani, Allah ka samu ne, wa amilus salihat, kuma suka aikata ayyuka kyawawa, to su ma ulaika ashabul janna. Allah ce ire-iren waɗanda su ne ‘yan aljanna. Kaga an yi balansin, an raba daidai daidai. Wanda ya aikata daidai ashabul maimana suna aljanna, wanda suka aikata ba daidai ba ashabul mash'ama suna gidan wuta. To kaga batun wani ya nemi agaji ko tallafi ko gudunmawa wajen wani, to ko ya nema ba zai samu ba. Dan ƴan wuta za su nemi agaji wajen ƴan aljanna, amma agajin ne ba zai samu ba. Za su nemi gudunmuwa, gudunmuwa ce ba za ta samu ba. Idan kana buƙatar ka tsira da mutuncinka, to dan uwa yi ƙoƙarin bautata wa Allah subhanahu wataala, shine hanyar tsira da mutunci.
Ka tsiratar mana da mutuncin mu. Wa id akhadna mithaqa bani Isra'il, Allah ce ka tina lokacin da muka riƙe alƙawari tsakaninmu da bani Isra'il cewa la ta'buduna. Mu kula da la ta'buduna, asali abun Allah ta'budu ne. To kasantuwar an din ta saraya ta zama ba ta, to dole ne nunin ta dawo, amma fi'ili mudari'in rafa bi thubutin nun. Ya kasance la ta'buduna, ma'ana kar ku bautata wa kowa illa Allah, face Allah subhanahu wataala. Wa bil walidaini, iyaye uwa da uba, ihsanan, Allah ta'ala ce a kyautata masu kyautatawa ta musamman. Wa dhil qurba, ma abota kusaci, wal yatama, marayu, wal masakini, da miskinai, su ma Allah ya ce a kyautata masu kyautatawa ta musamman. Wa qulu lin nasi husna, sauran ɗaiɗaikun al'umma fa Allah ce a faɗa masu magana wacce take kyakkyawa. A faɗa masu magana wacce take kyakkyawa mai kyawu. Ashe farkon fari alƙawarin da ke tsakanin Allah da bawa shine kar ya bautata ma kowa sai Allah. Alƙawari na biyu, uwa da uba wajibi ne a kyautata masu. Wallahi duk mai neman ya cika da imani, duk mai neman ya yi albarka, to ya mutunta ma iyayensa, ya darata iyayensa, ya kimanta iyayensa, ya ɗaukaka martaba su bakin iyaye da zai iya, shi ma tashi martaba za ta yi sama. Amma wanda ya wulaƙanta iyayensa, ya ci mutuncin iyayensa, ya ci zarafin iyayensa, ya zubar da ƙimar iyayensa, wallahi ba zai daraja ba kowaye. Da kaga kana ta wahala, kana ta wahala, kana ta nika ba gari, to bincika ka ji yaya alaka ka da mahaifanka. Ka san wani malami ya ce, ina ga maka in dai kana da matsala da iyayenka, wannan kaga kuɗi ko kai da kuɗi zai kaga wannan kirgawa. Wallahi ina ga maka wannan. Ya ce kai da kuɗi, kai da kai kuɗi, aha, sai dai kaga wannan ƙirga ba dai kai ba. Iyayen sun fi ƙarfin wasa, iyayen sun fi ƙarfin a ci zarafinsu. Amma yau yaya muke? Yau yaya halinmu yake? Iri-iri wani gashi ga mahaifinsa amma sai ya kwana 30 bai sa mahaifin ido ba. Kwana 30 kuma ana gari da wani kwana 7 bai sa mahaifin shi ido ba. Wallahi wani shekara ake uban bai san ina ɗan yake ba, kuma ana gari guda. Allah ya sauwa, Allah ya sauwa. Ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata don samun abin da ya dace. Uwa da uba a kyautata masu. Ma'abota kusaci shi ne wa zul qurba. Wannan zul qurba ɗin ko zawul qurba ɗin nan su ne wanda ya shafi yayyen mahaifinka da ƙannansa, yayyen mahaifiyarka da ƙannanta, ma'ana dangin mahaifinka da dangin mahaifiyarka, da kai kanka naka dangin yayyanka da ƙannanka, duka suna daga cikin zawul qurba naka. Ka san da yawa wasu sun ɗauka zawul qurba su ne kawai yayyen mahaifi da ƙannansa, mazansu da matansu, yayyen mahaifiya da ƙannanta, mazansu da matansu, ba su ɗauki yayyansu da ƙannansu a matsayin zawul qurba nasu. Ya ce shi ba haƙƙin komai a kansa. A'a, ƙaninka ko wanka shi ma na daga cikin zawul qurba naka. Wajibinka ne ka bashi haƙƙinsa, wajibi ne ka sauke haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora maka a kansa, wajibi ne, tilas ne. Wal yatama, marayu, jam'u yatim. Wai al-yatim shine yaro kankani wanda ya rasa mahaifinsa a lokacin ƙuruciya. Ba fa wanda ya rasa mahaifiya ba. Wanda ya rasa mahaifiya ba a kiransa maraya. Wane ne maraya? Wanda ya rasa mahaifi, saboda asalin jinginar zuwa ga waye? Zuwa ga mahaifi ne. Ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kula da lafiya da tarbiyya da komai akan waye yake? Akan mahaifi. Shine idan aka rasa shi an yi rashi, an yi maraici. Amma idan mahaifiya ce, to cikin sauƙi sai a samu wata sai ta iya maye makwafin waccan idan uban na tsaye. Idan uban ya tsaya, in kuma uban ya zama sahorami, to Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Amma haƙiƙanin wanda ake kira da al-yatim shine wanda ya rasa mahaifinsa a lokacin ƙuruciyarsa, shine al-yatim. Ba kuma dukkanin al-yatim ba ne ya cancanci ka bashi kuɗi ko ka bashi sadaka.
Ko ka bashi tallafi ko ka bashi agaji. A'a, sai al-yatim wanda aka ayar rabu da mahaifinsa, bai da abin da za a yi riƙe shi da shi. Amma Alaji, yanzu akwai manya-manyan masu kuɗin da sun kwanta, 'ya'yansu ba dai ku je ku musu fadanci. Mun kula yi. To shi wannan yanzu sai ka ce ka je me za ka bashi? Sai dai shawara. Ko ka kama kafan Allah sa kuna da alaka ba ka je duke shi, ka ɗan riƙa kasuwanci ko ka samu jari a ciki. Mun kula yi. Allah sa mun fahimta. Wal masakin, miskinai Alaji. Miskinai, wai al miskin wanda talauci Alaji ya tsugunna da shi waje guda. To ai shi kan shi miskin din an kira shi al-miskin ne daga as-sukun ne, al-maskan, as-sukun. Saboda me? Talauci shine ya zaunar da shi, ya riƙe shi waje guda ka tafi. Ka san talauci na hana motsi. Mugun dauri yake na gaba kai da ka san daurin minti, sama kulli kasa kulli, kuma na sama in yayi dama na kasa hagu yake yi. Talauci Alaji, Allah ka raba mu shi. Kinkon wallahi ba ƙaramin ƙarfi gare shi ba, ga maka ƙarfi mai ƙarfin talauci ya sanyo shi gaba, Allah sai ya kai shi ƙasa. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da kaskanci, Allah ka raba mu da wulakanci. Kaga kaskanci, kaga wulakanci duk suna tattare da talauci. Ni ke ga maka wannan, in dai kai talaka ne to Allah ya sauka. Allah ya sauka. In dai kai talaka ne to baka daina ganin wulakanci ba. In dai kai talaka ne to baka fasa ganin kaskanci ba, wallahi za ka gan shi. Dan sai abin da ka fi ƙarfinsa ya zo ya fi ƙarfinka. Wasu kuma ba kima ko daraja suka sani ba, dole sai ka kaskantar da kansu kanka, ka wulakantar da kanka a gaban su da za su yi maka. Allah ka datar da mu. Allah ka datar da mu. Wa qulu lin nasi husnan, daidaikun mutane, abokinka ko abokin hulɗarka ko abokin sana'a wanda bai buƙatar komai a wajenka, baka buƙatar komai a wajensa, shi ma yana buƙatar ka faɗa masa magana mai kyau. Magana mai kyau. Ashe da za a bi shari'a ta musulunci, da za a bi dokokin yadda ya dace, wallahi da ba haka ba. Kai tashi daga nan, ba wani zaman ka ba ne, kai girma da yawa, nan wajen zama yara, tashi kuma can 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 daga can shigowa ta ma na hana ka shigowa ta wannan ƙofar, daga yau na ƙara ganin ka za mu ga mataki, za mu saba da kai. Ina ai ka girma ba ƙarami ba ne kai yanzu. Na'am. To ai shi gane yake ya zo ya jinge na Alaji jika ki zai tura da dan abu nan. Eh, daga jingina sai zai tura dan abu nan. Ƙarfi gare kamar gidan shari'a nake ga maka. Wallahi ina ga maka wannan. Allah a tambayi wasu 'yan sanda kwanaki na ga maka da suka karo da shi ba su ji da kyau ba. Na rantse maka da Allah ni ke ga maka wannan. Sun tawa mashin goyon biyu da suka yi karo da shi a titi. Wallahi ɗaya tun da ya buge shi na ya suma fa. Wallahi sai da asibiti wajen kusan awa 6 sannan ya farfaɗo. In ba yake wace tirela ce. Wai wace tirela ce? Yanzu tirela ce suka buga ya. Wallahi ina ga maka su biyu suka yi goyon biyu ina ga maka. Saboda Allah. Eh, Malam Ibrahim, Allah riƙa shigowa ta wancan ƙofar ba wannan ba. Ka ji ko? Insha Allah kuma zan ganka gefe mu ƙara tattaunawa. Insha Allah ta'ala. Na wa qulu lin nasi husna. Allah ta'ala ce ku faɗa wa mutane magana wacce take mai kyawu. Ashe babu wulakanci tsakaninka da abokinka. Babu kaskanci tsakaninka da abokinka. Babu cin mutunci tsakaninka da abokinka. A mutunci ne da mutuntawa. Daraja daraja ce da daratawa. Da kaga mutum na faɗa wa mutane maganganun ma za to bai san kimarsa ba. Ai duk wanda ya san mutunci ba zai ci mutunci mai mutunci ba. Shi yasa magana wannan da kaga mutum na gaya ma sa'an sama wannan yana gaya mashi bakar magana, mummunar magana, wanda bai da tarbiyya. Duk mai tarbiyya ba zai gaya ma abokinsa mummunar magana ba. Duk mai tarbiyya ba zai ma abokinsa wasan zagi ba. Wasan zagi. Duk wanda ya samu cikakkiyar tarbiyya ta musulunci, wasan zagi ba daga cikin tarbiyyar musulunci. Wasan zagi baya daga cikin tarbiyyar musulunci. Wasan zagi komai geman mutum ka yana wasan zagi bai da tarbiyya. Wannan ita ce kawai magana. Wasan zagi ba tarbiyya a ciki. Saboda idan dai ka taso ka iya wasan zagi, To har za ka girma ya wasan nan bai baruwa tsakaninku. Saboda shi na daga wata hikima da Allah ya wa ɗan adam, bai gwada mashi girman shi. Ƙwarai kuwa, ɗan adam bai ganin girman shi, sai dai na ƙasa da shi ya ga girman. Kun gane abin da yake nufi? Kai baka gane ka girma, baka lissafa ka daga cikin manyan mutane, amma ƴaƴanka har da jikokinka sun san cewa kai kaka ne. Wato ko da Allah na nuna mutum girman shi, ai da daɗin ma ya rabu ai. Yadda ka san tsakanin miji da mata ne, har su tsufa shi bai ganin tsufanta, ita ba ta ganin tsufansa, sai dai waɗanda ke tasowa ƙasa su riƙa ganin wane da wane sun tsufa, wane da wancan sun tsufa. To idan mutum ya saba da wasan zagi tun yana ƙanƙani har su girma suna wannan wasan zagi, sai mutum ya zo gaban ɗansa a narka masa zagi, shi ma ya je gaban ɗan wancan ya narka ma uban shi zagi, uban wancan zagi. Ina kima, ina daraja, ina mutunci? Dan girman Allah ya uwa mu sa ma baki wannan zagi, mu zama masu tarbiyya, mu zama masu da'a. Idan da kana wasan zagi, na kuma san akwai masu yi, na san su, su ma sun san na san su, ba kuma da su nike ba. Ka gane? Eh, kawai abin da yake cewa ku ji tsoron Allah ku bari. Tun kuna da ƙuruciyar ku kuke wannan wasan zagi, yanzu kun girma ba ku gane cewa kun girma ba. Ga ƴaƴanku sun taso, ƴaƴanku sun taso, wallahi wasu ma sun aurar da ƴaƴa amma wasan zagi suke. Wallahi sun aurar. Wasu ma an haifa masu jikoki amma wasan zagi suke isu isu. Wannan ba mutunci ba ne, wannan ba kima bace, wannan ba daraja bace. Kai ba kimar ka bace a zage ka gaban ɗanka. Allah sa mun gane. Ballantana ma wanda ya fika shekaru ka darka mashi zagi. Wa qulu lin-nasi husna, ku faɗawa mutane magana wacce take kyakkyawa. Zagi baya daga cikin kyawawan maganganu. Wa aqimus salah, Allah shi ku tsayar da sallah. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Ashe Yahudawa wajibi ne su yi sallah in suna buƙatar shiga aljanna. Ashe Yahudawa wajibi ne su ba da zakka ma dama suna buƙatar shiga aljanna. Allah ce wannan shine umarnin da ke tsakaninsu da Allah, shine alƙawarin da ke tsakaninsu da Allah. Summa tawallaytum, sanan sai kuka juya da baya, illa qalilan minkum, sai ɗan kaɗan daga cikin ku, antum mu'ridun, Allah ce kuna masu bujire ma dokar. Me ya faru gaba Allah rahama?
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من ديركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Na.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديرهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم.
Haka. Tambaya.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون.
Na. Kuma.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Na'am. Allah ya cika lada. Wa in akhadna mithaqakum, Allah ya ce ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarranku cewa la tasfikuna dima'akum, kar ku kuskura ku zubar da jinanen ƴan uwanku, kar ku kashe kawunanku. Idan ka kashe kanka, tamkar ka in ka kashe wani, tamkar ka kashe wani kanka ne ai. Bisa ka'ida ta shari'a, wanda ya kashe wani me za a masa? Za a kashe shi. Ashe idan ka kashe wani, kanka ka kashe. Muka ce da ku kar Zubar da jinananku. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma kar ku kuskura ku fitar da kawunanku daga gidajenku. Thumma aqrartum, sannan kuka yi iqrari, kuka yi iqrari, kuka yi itirafi, kuka yi furuci, kuka yadda da hakan. Wa antum tashhaduna, kuna masu ba da shaidar cewa ba za ku kashe kanku ba, ba kuma za ku kori kanku daga gidajenku ba. Wannan shine alƙawarin da ke tsakanin Yahudawa da Allah subhanahu wataala. Amma me ya faru? Allah ce thumma, sannan sai aka wayi gari antum haula, ga kunan ku waɗannan kun wayi gari taqatuluna anfusakum, kuna kashe kawunan ku da kanku kamar yau. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wani yanki daga cikin ku daga gidajensu kamar da yau. Ya ilahi, kamar ayin nan yau ta sauka ba. Shin wai kisa ne ba a yi ko kore ne daga garin ba a yi? Yan gudun hijira ga sunan Allah kaɗai ya san adadinsu. Waɗanda aka kashe Allah kaɗai ya san adadinsu. Allah ka sanya mana mafita. Allah ka sassauta mana. Allah ka sauƙaƙa mana. ‘Yan uwa, akwai wata fitina, kuma dama fitina ce kuma muna cikinta. Su ne Yahudawan duniya dama sun kalle mu cewa mun tsone masu ido. Eh, mun tsone masu ido. Saboda me? Saboda mun yi yawa da yawa. Yaya za su yi su rage mu? Ta wace hanya za su bi su rage mu? Suka shiga wannan ta'addanci. Aka samu wasu aka rene su, aka tarere su, aka ba su makamai, suke kashe al'umma. Yau kuma kisan ya kai ƙarshen abin da ya wuce gona da iri, ana ganin abin kamar ya ina nema a wuce mene, a wuce makaɗi da rawa. Yanzu kuma sai aka ce ana so a ɗau mataki kan waɗannan masu wannan matsalar. Sai aka iyakance wani yanki, aka ce ba a buƙatar kowa ya shiga wurin, ba a buƙatar kowa ya je wurin. Za a je a ɗau mataki a kakkaɓe waɗanda ake ce ma mene, 'yan ta'adda. In tambayi ku 'yan uwa, shi 'yan ta'addan nan su Jacob ne? Su Kiristofa ne? Su Sunday ne? Su Inyaku ne? Su Ibrahim ne fa? Su Musa ne? Su Abdullahi ne? Su Muhammadu ne? Su Ishaqa ne? Su Ismailu ne? Duk wanda za a kamo za ka ji sunan Bahaushe ne musulmi. Haka ne ko ba haka ba? Shin dan Allah su kansu yanzu kisan da ake masu din, mu kalli abu, shin ci gaba ne gare mu? Ƙaruwa muka samu ko raguwa? Allah shi kyauta. Ba ma yanzu kisan da ake musu me muke ji? Daɗi muke ji, masha Allah, tabarakallah, ana ragargaza su, ana kashe su a Zamfara. Yahudawa sun yi nasara. Wallahi sun yi nasara. Sun cusa mana gaba da ƙiyayya tsakaninmu. An sa ƙiyayya tsakanin Hausa Fulani. Bahaushe wai bai isa ya shigo yankin Fulani ba. Wai ba Fulatani bai isa ya shiga yankin Hausawa ba. Kai, Yahudu sannunku da aiki. An yi aiki. Waɗanda ake kashewa fa 'yan arewa ne. Eh? 'Yan arewa ne. Shin wai asali menene ya jaza wannan aikin? Wannan shine abin da ya kamata mu harara, mu hango, mu kuma fahimta, mu yi gane in za mu iya ganewa. Akwai kaidi, akwai makirci, akwai sharri irin na Yahudu. Ɗabi'a su kenan, halin su kenan, shi yasa suka shigo mana da wannan tsari. Yanzu gashi ya addabe mu, ya zame mana fitina, ya zame mana azaba, ya zame mana tashin hankali, ba mai natsuwa. A da idan aka kashe Bafulatani a Legas, aka kashe kamar guda bakwai, to Kano sai ta yi kamar ta tashi. Haka ne ko ba haka ba? Kamar yanzu ga su ana kashewa a Kano, ana kashewa a Zamfara, ana, amma ba mai cewa kuma cewa ma ake Allah sa alheri. Mun zama kifin da ake ce magaiwa. Eh?
Gaiwa mai cin kanta da kanta. Sulhu, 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 an yi sulhun ya ƙi ci. To amma ba ko yau aka fara sulhu ba, an taɓa yin sulhu kuma ya ci. An yi sulhu Niger Delta ko ba a yi ba? Sulhu da aka yi Niger Delta ya ci ko bai ci ba? Wace hanya aka biya ci? Masana su bincika wace hanya aka bi aka yi sulhu da 'yan Niger Delta sulhun ya ci. A duba yiwuwar yadda za a yi a zo a kulla mana irin wannan sulhu a nan, a daina kashe mana 'yan uwa. Duk da maganar za ta yi zafi, mun ƙi ko mun so namu ne, sun auri namu mun auri nasu, an riga an gaure an cakuɗa. Amma makirci ne da kaidi irin nawa na Bayahudi. Wannan maganar ita wani malami aka masa ta cewa yana goyon bayan ta'adda. Amma mu kalli maganar yan uwa, shin dan Allah yanzu waɗannan da ake kashewa namu ne ko nasu? Tambaya nake. Shin ci gaba ne? Yaya a da muke zaune lafiya, me ya zaune da mu baya lafiya? Mu koma wannan tsarin da ya zaune da mu lafiya a da can,